Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Auren Dole na marubuciya Mufida Mu'azu, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tun daga wannan rana take ganin gata wurin iyayenta da 'yan uwanta. Ba ta da damuwa ko kaɗan mijinta, kama daga mijinta da sauran 'yan uwa. Dan ya haɗa kamar ya haɗiye ta dan ƙauna. Ta yi ƙiba, ta yi haske abinta, ga cikinta ya fara fitowa, wata 6 kenan. Ya rage saura kwana 2 bikin su Jidda, Huda ita ce ƙirjin biki. Sai kaiwa da komowa ake, ba ta gidansu ba ta gidanta. Duk ta zama busy ga ciki. Ɗala tun da ya dawo ba ta ɓangaren su, gashi cikin gidan cike yake da mutane. Kunyar shiga yake. Wayarta ya kira ya ji tana ringing a kan kujera. Tsaki ya jefar da wayar ya fito waje, cikin ƙawayensu ya hango ta, sai hirarsu suke abinsu ko a jikinta. Ba ta da damuwa. Sumayya ce ta shigo za ta wuce ya kira ta ya ce don Allah ta kira mishi Huda. Sumayya na zuwa wurinta ta ce, "Maman Twins, ana kiranki." Huda ta ce, "Wane ke kira na?" Nuni ta mata da Dalhat. Hango shi ta tsaye ya harɗe hannuwansa yana kallon su. Tashi ta za ta tafi, Jidda ta ce, "Saura kuma ki daɗe, Huda." Huda ta ce, "Ai dole in daɗe, ke ma kin san dole in kula da mijina ko?" Sumayya ta ce, "A'a, lalle masu miji. Ina ce yaushe aka gama guje-gujen ba a so muna dawo da ke. Muna baki haƙuri, kin tuna ranar da aka kawo ki? Idan kin manta bari in tuna miki." Hararta ta ce, "Na dai ji duk abin da za ki faɗa sai dai ki faɗa." Tana gama faɗar haka ta gaba abinta. Dariya suka yi mata tana tafiya a hankali har ta isa gurin shi. Tana zuwa ya ɓata fuska ya ce, "Kin san yau zan da amma shine za ki tafi ki yi zaman ki. Kin san ai zan neme ki ko?" Murmushi ta tare da riƙo hannunsa ta ce, "Ya haƙuri, zo mu je." Binta yake kamar raƙumi da akala har suka isa falon su. Ta zaunar da shi, kicin ta shiga, ta ɗauko ruwa da kofi ta tsiyaya mishi tare da miƙa mishi. Kin amsa yayi, wai sai dai ta bashi a baki. Ba yadda za ta yi, hakan nan ta bashi a bakin, yana gama sha ta haɗa masa ruwan wanka. Kafin ya fito wanka ta jera mishi kayan da zai sa sannan ta bar ɗakin. Wannan karan gidansu ta shiga, kowa ya ji mamakin ganin ta yadda ta yi kyau. Gashi cikin ya yi mata kyau. Anta Asiya ce ta kira ta ce, "Huda, ina ƙiyayyar take yanzu?" Nuna mata cikin da ke jikinta ta kunya ce ta kama Huda, ta yi sauri ta fita a ɗakin. Dalhat ko da ya fito daga wanka bai ganta ba sai kayan da ta ajiye masa a gefen gado. Shiryawa ya fita daga gidan, bai dawo ba sai bayan sallar isha'i. Bai ganta a falo ba, ya shiga bedroom, nan ma ba ta nan. Ya buɗe toilet ya ga wayan. Falo ya dawo ya ga an jera abinci a dining, ran shi ya ɓaci. Amma ya zai yi, dole ya haƙura tunda biki ake, kuma bikin ma na Jidda. Dole ya haƙuri don tsakanin Huda da Jidda sai Allah. Ya gama cin abincin ya koma falo ya zauna yana kallo. Shiru shiru har ƙarfe 9 bata dawo ba, wayarsa ya ciro zai kira ta sai ganin wayar ya a center table. Kwana 2 baya gari, ta san yana buƙatar ta kusa da shi, shine ta tafi. Ta yi zamanta, shi yanzu ina zai ganta, ina zai fara neman ta? Wayar Jidda ya kira har sau uku ba a ɗaga ba. Tashi ya shiga cikin gidan ko zai ga wani ya aike shi ya nemo masa ita. Bai ga wani yaro ba, Ummi ce a falon ƙasa da 'yan uwanta. Gaishe su ya zauna ya yi shiru. Ummi ta fahimci akwai magana a bakin, tambayar ta me ya faru ne. Dalhat dukar da kai yana so sakiya sannan ya ce, "Ummi, Jidda nake nema." Ummi ta fahimci matarsa yake tambaya a fakaice. Murmushi ce ta ce, "Ina jin tana gidan babanku." Tunda ta faɗa haka ya san gidan su Huda take nufi, sallama ya musu ya tafi. Duk kunya ta gama kama shi. Gidan su Huda ya shiga, farfajiyar gidan ya haɗu da Jadid. Tambayar shi ya yi ina Huda take. Jadid ya tabbatar masa suna ciki. Tare da ce kira masa ita. A korido ya gansa ita da Sumayya, Jadid ya faɗa mata saƙon mijinta. Ɓata rai ta ce, "Ni wallahi duk ya takura min daga dawowarsa. Bayan na haɗa mishi abinci me kuma yake da buƙata?" Oho masa, Sumayya ta ce, "Ke yake da buƙata, a je a kula da oga." Tsaki ta kamar za ta yi kuka don ta san jarabar tsiyarsa ne ya tashi. Ciki suka shiga ita da Sumayya, ta yi wa Hajiya sallama. Su Jidda sai dariya suke mata, duk ta ƙule. Har da ƙwallarta a kamfan ɗin gidan ta tarar da shi da Shahid. Gaishe da Shahid ta ta wuce su, tana wucewa Ɗala da yi wa Shahid sallama. Ya bi bayanta. Hannunta ya riƙe ya ce, "Shine za ki tafi ki yi zaman ki ki bar ni ɗaya?"
Shiru ta bata ce komai ba har suka shiga. Gidan ya rufe. Hijab kawai ta cire ta kwanciyarta a kujera kusa da ƙafarta ya je ya zauna yana matsa mata ƙafa. Duk ta gane nufinsa, banza ta da shi. Da ya ga shirin ya yi wa ne ya ce, "Hala dai kin gaji ne." Ɗagowa ta kaɗan ta ce, "Wallahi kamar ka sani, ji nake kamar an yi min duka." Tashi ya ce, "Taso mu je in gasa miki jiki yanda za ki yi baccinki mai daɗi." Ba musu ta tayi ta bi shi. Daren ranar haka suka kwanta cikin farin ciki. Da safe sai da ta yi musu breakfast sannan ta ce masa za ta tafi cikin gida. Yau za a yi mata lalle. Talatu ya ce, "Mai lallen ta zo nan ta yi miki, babu inda za ki tafi ki bar ni." Roƙonsa ta fara yi amma sam ya shafa a idonsa toka ya ce bai yadda ta fita ba. Suna cikin rigimar ne Sumayya da Jidda suka shigo suna ganin yana ganin sun shigo ya tashi ya fita daga gidan. Ƙwalla ne ya zubo mata, sauri ta ta goge. Sumayya ta ce, "Lafiya? Me ya faru? Kuna soyayyar ku abin sha'awa. Kowa mamaki yake." Huda ta ce, "Wai cewa yayi ko nan da ƙofa bai bani izini in taka ba." Jidda ta ce, "Ko dai kin yi masa wani abun ne jiya?" Huda ta ce, "Wallahi ban yi masa komai ba saboda kawai na kai dare sai ka ce wani wuri na je. Wai sai dai mai lallen ta zo ta yi min a nan." Jidda ta ce, "Shikenan, ki yi haƙuri ki daina kuka, idan ta gama mana za ta zo ta yi miki. Ki ci gaba da haƙuri, kin san halin yaya sai a hankali. Wani lokacin idan ya abu kamar ba shi ba." Share hawayenta ta yi tare da jan dogon numfashi sannan ta ce, "Ai dole ya min wulaƙanci. Dama ba so na yake ba. Cikin da ke jikina kawai yake so. Ni ce dai ba ni da zuciya, kullum nake manne mishi. Ina so in ga farin cikinsa." Sumayya ta ce, "Ba haka ba ne, kawai ki yi haƙuri tunda dai za a zo a yi miki, meye abin damuwa?" Tashi suka yi suka ce, "Dama mun ji ki shiru ne shi yasa muka ce bari mu zo mu ga lafiya. Sai an jima, ki shirya za ta zo ta yi miki." Ɗaki ta koma ta kwanta, nan da nan bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Bata tashi ba sai wurin ƙarfe 1:30. Sallah ta fara yi sannan ta shiga kicin. Shayi ta dafa, ta soya plantain, ta zuba nata a plate, ta zuba masa nashi a kula sannan ta jera a dining table. Bai shigo ba sai wurin ƙarfe 2:30. A falo ya same ta tana kallo, tunda ta amsa sallamarsa bata ƙara cewa komai ba. Shi ma bai ce mata komai ba amma ya ji daɗi a zuciyarsa. Tunda ya ga ta bi umarninsa. Dining ya nufa ya duba kula, plantain na gani ga kuma flask ɗin ruwan zafi. Dariya ya san ta yi ne don ta ɓata mishi rai. Zama ya haɗa tea ɗin ya zuba plantain ɗin a plate sai da ya kusan gamawa. Sannan ta zo ta zauna a kujera. "Za a yi kamu. Za ka je ne?" Kallon ta ya sama da ƙasa ya ce, "Kin ga na yi miki kama da mai zuwa kamu?" Girgiza kai ta ce, "To ni dai za ni." Talatu ya ce, "Umarni kike bani ko me? To babu inda za ki je da wannan cikin aje a wahalar min da yaro." Kallon mamaki take masa nan ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri. Ka bar ni in je, ka san fa ni ce babbar ƙawa." Dariya ya sannan ya ce, "Babbar ƙawa yanzu kam sai dai ta samu wata. Ke kin riga kin yi nauyi." Jan kujerar ta da ƙarfi ta tashi abinta ta bar shi a nan. Wurin ƙarfe 3 mai lalle ta zo ta yi mata mai kyau kamar ita ce amarya. Lokacin da Alhaji baya gidan har aka gama lallen bai dawo ba. Na haka ana gama ta tayi ta shiga wanka. Tana fitowa ta saka ankonta, mayafinta da jakar ta fito ta rufe ɓangaren da ki. Cikin gidan ta shiga inda ake wa amare kwalliya, ita ma aka yi mata. Sannan aka yi mata ɗauri, ta yi kyau sosai kamar ita ce amaryar. Ƙarfe 4:30 suka tafi wurin kamu. Ana kiran sallar magariba su yadda suna shigowa sannan su Ummi suka fita. Sun yi mamakin ganin Huda. Ummi. Sumayya ce ta tambaye ta, "Lafiya muka ganki a nan?" Huda ta ce, "Lafiya ƙalau. Yanzu shi da gani na a side ɗinmu sai bayan an gama biki." Jidda ta ce, "Ki yi haƙuri kada ki yi masa haka, tunda dai ya haƙura to me ya rage kuma?" Huda ta ce, "Abin da ya rage shine ban son takura. Ina komawa duk zai biya takura mini." Jidda ta ce, "Ni dai ban ga abun takura ba, Huda." Huda ta ce, "Alhamdulillah, ai ke ma kina kan hanya, gobe za a ɗaura aure ai za ki gane." Sumayya ta ce, "Ku dai kuka sani, ni kun ga tafiyata." Tashi ce ta bar ɗakin Huda da Jidda su ma suka yo alwala. Sai bayan isha'i Ummi ta shigo a kwance ta tarar da Huda. Tambayar da ta yi jikin. Huda ta maraice ta ce, "Jiki da sauƙi."
Ummi ta ce Jidda ta so ki raka ta ɓangaren ta tunda dai ta ji sauƙi. Huda bata so haka ba amma ba yanda ta iya. Haka dole ta tafi. Asabar yau ne dubban mutane suka shaida auren Hauwa'u Aliyu Jidda da angonta Usman Abubakar Sadiq wato Shahid. Da Raliya Ahmad Tijjani tare da angonta Haidar Aliyu da kuma amarya Asma'u Abubakar Sadiq Husna tare da angonta Aliyu Haidar Ahmad. An ɗaura auren a cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Kowa ka gani za ka san cewa yana cikin farin ciki, musamman amare da angwaye. Yamma na yi ana ta shirin kai amare gidansu, sai da aka kai su wurin iyaye aka yi musu faɗa. Jidda aka fara kaiwa gidanta da ke GRA, sannan Husna, ita kuma gidanta na Bello Road. Sai Raliya da aka kawo ta gidan kafin a wuce da ita can Dutsen Tanshi. Huda na ɗaki sai kuka take, Dalal ya hana ta zuwa gidan Jidda. Lallashinta yake amma sam ta ƙi haƙura. Da ya gaji da lallashin ya kwanciyarsa ya ƙyale ta. Tashi ce ta koma falo ta kwanciyarta a kujera. Can dare ya laluba bai ji ta ba, haske ya kunna ya gabata nan. Tashi ya fito falo ya ganta a kujera tana baccinta. Da har zai tashe ta ko me ya tuna oho sai ya fasa. Ɗaki ya koma, da asuba da zai tafi masallaci ya tashe ta. Sannan ya wuce. Yana fita ta tashi ta yi alwala ta yi sallah, bai dawo gidan ba sai da gari ya haske. A lokacin duk ta gama aikin da za ta yi, ta yi wanka ta jera breakfast a dining. Ɗaki ta shige tana jiran sa ya dawo. Da sallama ya shigo a ciki, ta amsa sallama sannan ta gaishe da shi. Kusa da ita ya zo ya zauna ya janyo ta jikinsa tare da amsa gaisuwarta. Ta ce, "Madam, gaskiya kin yi kyau sosai." Ƙoƙarin ƙwacewa take amma ya ƙi sakinta, murmushi ya ce, "Gimbiya ba a huce ba kenan. A yi haƙuri ranki ya daɗe, a yi min afuwa ba zan ƙara ba." Ba ta san lokacin da ta yi murmushi ba ta ce, "Shi kenan ya wuce." Dariya ya tare da shafa cikinta ya ce, "Baby na, Allah ya sauke ki lafiya." Amsa ta da amin. A kunnensa ta raɗa mashi, "I love you." Murmushi ya saboda jin daɗin maganar. Fuskar tausayi ta sannan ta ce, "Dan Allah ina neman izini." Talal ya ce, "Izinin me ƙanwata?" Huda ta ce, "Dama so nake in je gidajen amare." Shiru ya bai ce komai ba, gabanta ne ya fara faɗuwa kada dai ya hana ta. Sai can ya ce, "Shi kenan ki je amma kada ki yi dare, ba na son kina kaiwa dare a waje." Mayafinta ta yafa tare da ɗaukar key ɗin motarta ta yi gaba. Ta yi mishi bye bye. Har ta kai ƙofa ya ce, "Za ki tafi ba ki bani breakfast ba?" Huda ta ce, "La dan Allah ka yi haƙuri, manta ne, ga abincinka can a dining, sai na dawo." Fita ta yi da sauri don kada ya kuma tambayar ta wani abu, shi ma ya fahimci hakan. Dariya ya tashi ya tafi ɗakinsa don yin wanka. Huda kuwa tana fita da motar ta gidan Raliya ta fara zuwa, bata wani daɗe ba ta tafi gidan Husna. Ta daɗe a can ana ta hira sai bayan sallar azahar wurin 2:30 sannan ta yi musu sallama. Daga gidan Husna Sumayya ce ta biyo ta, tare suka tafi gidan Jidda. Sumayya sai tsokanar Huda take yi a hanya wai Allah ya sa ‘yan biyu za ta haifa. Tun tana kula ta har ta gaji ta ƙyale ta. A ɗaki suka same ta ci kukanta har ta gode wa Allah. Huda na zuwa ta maka mata duka a baya, da sauri ta tashi. Ganin Huda ce ya sa ta koma ta kwanta tana hararta. Ta ce, "Sai yanzu ne kika ga damar zuwa, ai da kin sani baki zo ba." Huda ta ce, "Ai yanzu ma bata ɓaci ba, sai in koma tunda ba kya buƙatar ganina." Tashi ce za ta fita, Jidda ta yi sauri ta riƙo hannunta ta ce, "Haba ‘yar uwa, ke baki san wasa ba ne?" Sumayya ta ce, "Ƙyale ta ta tafi mu gani mana." Huda ta ce, "Ke kuma wa ya sako ki ciki?" Zama suka yi a gefen gado Huda. "Kin san kuwa da yaya ya banni na fito? Wallahi da ƙyar ya banni kuma ya ce kada na kai magariba a waje." Jidda ta ce, "Ai ko ba zai yiwu ba a ce ba za ki kai dare ba." Huda ta ce, "To yaya zan yi, abin da ya fi ƙarfi na dole sai haƙuri." Jidda ta ɗauko wayarta ta yi dialing ɗin lambar Ummi. Ta yi bugu ɗaya ta ɗauka. Bayan sun gaisa Jidda ta ce, "Ummi, don Allah ki ce ya Dalal ya bar Huda sai dare sai ya zo ya tafi. Sai ya zo ya tafi tare da ita." Ummi ta ce, "I to ba zan ce i ko a'a ba dan bai kamata in shiga hurumin da ba nawa ba. Kuma idan na yi masa magana zai kamar ita ce ta faɗa min. Kin ga za su iya samun matsala, ku yi haƙuri kawai." Sallama suka yi, Jidda bata so haka ba, hawaye ne ya gangaro mata a fuska. Huda ta goge mata hawayen ta ce, "Ki yi haƙuri, ni ma ba haka na so ba. Amma ba yanda muka iya." Jidda ta ce, "Shi kenan yanzu zumuncinmu ya yanke kenan."
Huda ta ce ki daina faɗan haka, zumuncin ba zai taɓa yankewa ba. Har abada, kamar yadda muka taso muka ga iyayenmu na yi haka mu ma insha Allah. Mutuwa ce kawai za ta raba mu. Jidda ta ce ba gashi ba yanzu ya yana so ya yanke. Huda ta ce wane mutum, ai bai isa ya yanke mana zumunci ba. Sumayya ta ce Allah sarki, Allah ya bar zumunci. Dukan suka amsa da amin. Wajen ƙarfe 6:30 nan suka yi shirin tafiya. Jidda kuwa ƙwalla ce ta cika mata ido. Huda ta ce haƙuri za ki yi, kowa da kika gan shi haka aka tafi aka bar shi. Ina nan zuwa, kada ki damu, kin ji ‘yar uwa. Goge mata hawayen ta ta rako su ta har wurin da suka yi fakin ɗin mota. Huda ta ce to amarya, sai mun zo. Kallon Sumayya ta ce ko ba haka ba? Sumayya ta ce kin ji Jidda, ƙyale ta, daɗin abun ma ba a kai ki ke ba a kai ki kina guduwa ba. Kina cewa ba kya so, sai kuma ga ki da ciki. Ina ƙiyayyar take? Huda bata ce komai ba, ta buɗe mota ta shige wata, sannan ta ce idan kun gama sai ki shigo. Sumayya ce ta kalle ta ce au, bakinki ya mutu ko? Ta ce ni na ce idan kin gama shirmen naki sai ki shigo mu tafi. Sallama suka yi mata suka ɗauki hanyar gida. Jidda ta koma cikin gida jiki a sanyaye. Bayan wata 3 Huda ce ta fito da tsohon cikinta tana kiran Dalhat. Shiru, bata ji motsinsa ba, dukawa ta sakamakon matsanancin ciwon mara. Tana cikin wannan hali Anti Mufida ta shigo da sauri ta ƙarasa wurinta tana tambayar ta me ya faru. Kasa magana ta yi sai ciki da take nuna mata. Kamo ta ta yi a hankali suka fito, a mota ta sa ta sannan ta zaga mazaunin direba. Ta shiga, mai gadi ya buɗe musu gate suka fita. Asibitin da take awo ta kai ta. Don haka suna zuwa aka amshe ta. Labour room suka shige da ita don suna ganin ta suka gane haihuwa ce. Anti Mufida fitowa waje ta tana neman layin Dalhat. Ko da Dalhat ya ji sallama, ya sallama ya ji shiru. Ya duba ko ina bai ganta ba, ya tafi ɓangaren Ummi, nan ma shiru ya ji. Ba kowa a falo. Ɗakin Ummi ya shiga ya tarar tana bacci. Wayarsa ne ta yi ƙara, Anti Mufida ce ya gani ya kara a kunne. Anti Mufida ya gani. Ƙarar wayar ne ya tashi Ummi daga bacci, ɗauka ya tare da yin sallama. Daga can Anti Mufida ta amsa sannan suka gaisa, a nan take faɗa mai suna tare da Huda a asibiti. Tana lebo, sannan ta ce masa ya duba ɗakinta ya ɗauko kayan da ta haɗa na haihuwa. Hankalinsa duk ya tashi, ya faɗa wa Ummi, da sauri ya fita. Ummi kuwa dole ta shiga ta yi brush ta wanke idonta. Zani kawai ta ɗaura ta ɗauki hijab ɗinta ta sauko ƙasa da sauri. Lokacin har ya fito da mota, shiga ta sai asibiti. Tun safe har yamma bata haihu ba, hankalin kowa duk ya tashi. Dakta ne ya fito daga ɗakin duk ya yi zufa, ya ce Dalhat ya biyo shi ofis. Ummi ta ce lafiya kuwa dakta? Bai ce komai ba, Dalhat ya bi bayan shi. Dakta ne ya fara bayani ya ce gaskiya mun iya ƙoƙarinmu amma har yanzu ba mu samu solution ba. Abin da kawai muka gani zai zama maslaha kawai shine a yi mata CS. Wata takarda ya ɗauko ya ba Dalhat ya ce sa hannu. Dalhat ya ce CS kuma dakta? Dakta ya ce i to, don a ceto rayuwarta da abin da ke cikinta. Dalhat cikin sanyin jiki ya ɗora hannu a kan takardar kenan sai ga wata nas ta shigo. Da sauri ta ce dakta, kan ɗaya fara fitowa. Da sauri ya tashi suka tafi ɗakin dukkansu. Dakatar da Dalhat nas ɗin ta yi, dawowa ya yi sai Safa da Marwa yake yi. Ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ummi sai baki take bashi. Dakta na shiga ɗakin ɗana fitowa ƙato da shi sak irin babansa. Ɗan wani lokaci kaɗan naƙuda ya dawo sabo, wannan karan mace ce. Bayan minti 10 sai ga wani naƙudar, lokaci kaɗan ta haifo ‘yarta mace, ba daɗewa mahaifa ta fito. Sai da suka gama gyara ta tsaf aka gyara jariran sannan wata nas ta fito. Hannunta riƙe da namiji, da fara'arta ta zo ta miƙa wa Ummi bebin. Sannan ta ce congratulations. Talatu ya ce ya mahaifiyar fa? Nas ɗin ta ce tana lafiya, ta haifa maka jarirai guda uku. Congratulations ta ƙasa ke mai. Talatu bai jira ba ya yi sauri ya shiga ɗakin saboda tsantsar farin ciki. Su Ummi suka mara masa baya. Dakta ɗin ne ya miƙa masa hannu ya masa murna. Nurses suka miƙa musu jariran, Dalhat hannunsa riƙe da mace. Ya je kusa da Huda inda take kwance ya riƙo hannunta yana jin santa a ransa. Bacci take nan an yi mata allurar bacci saboda ta huta. Nurse ta ce idan ta tashi likita ya ce za a sallame su.
Dan sun duba ta sun tabbatar da lafiyar ta ƙalau. Anti Mufida ta kira Hajiya ta faɗa mata, a lokacin Husna nan ta zo ganin gida. Da sauri Hajiya ta dafa ruwan zafi ta juya a flas ta haɗa kayan shayi ta haɗa mata a basket. Ta ce ta yi sauri ta kai musu ciki. Cikin lokaci kaɗan labari ya watsu cikin dangi, Huda ta haifi 'yan. Dalhat ne ya ɗauki yaransa ya musu huɗuba, amma bai gaya kowa sunan da ya sa musu ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.